Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa a gidan nan na Habib 24 TV. Kamar kullum ma, yau ma ni ne ɗan uwanku Habib Abdallah, zan ci gaba da gabatar muku da shirye-shirye a wannan gidan, inda yau za mu shiga darasi na uku a cikin tattaunawar da ka haɗu da wani ko kuma wani ya haɗu da kai. In kuka bibiya a bidiyon mu na biyu da ya wuce, mun ɗauko wata tattaunawa ce tsakanin mutum biyu. To, ku ci gaba da bin wannan bidiyon, inda yau za ku ji ya tattaunawa. Inda za ka iya tambaye shi ka ce, "Excuse me, what is your name?" Wai ma'ana ka ce, "Ɗan yi haƙuri, dan Allah, ya meye sunanka?" Shi ne ma'ana "Excuse me, what is your name?" Yi haƙuri dan Allah, ya sunanka? Shi kuma zai baka amsa sai ce, "My name is," ko kuma za ta baka amsa, alal misali a ce mace ce, "My name is Maryam." Ita kuma za ta tambaye ka ta ce, "What is your name?" Ta ce maka, "My name is Maryam. What is your name? What is yours? No. What is yours?" Ita ma ta tambaye ka ta ce, "Kai ma ya sunanka?" Sai ka ba ta amsa ka ce, "Ibrahim." Ibrahim. Sai ka ƙara tambaye ta ka ce mata, "You speak English very well?" Shin kina jin Turanci ko sosai? You speak English very well? Shin kina jin Turanci ko sosai? Kina jin Turanci, ma'ana ka ce mata kina jin Turanci fa sosai. You speak English very well. Kina magana kina jin Turanci fa sosai. Ita kuma za ta ce maka, "Thank you." Ma'ana wai na gode. Thank you. Sai ka ƙara da yi mata tambaya a cikin wannan tattaunawar da kuke. Do you know what time it is? Shin yanzu kin san ƙarfe nawa kuwa? Do you know what time it is? Sai ta ce maka, "Sure, it is 5:10 p.m." Ma'ana wai ta ce, "Eh, haƙiƙa na sani, ƙarfe 5 da minti 10 na yamma." Sai ka ƙara ci gaba da tattaunawa taku tai tsawo. What did you say? Me kika ce? What did you say? Me kika ce? I say it is 5:10 p.m. Ƙarfe 5 da minti 10 na yammaci. Sai ka ce mata, "Thank you." Ma'ana ka ce mata, "Thanks, na gode." Zuwa ita kuma sai ta ce, "You're welcome." Okay, ba damuwa. Wannan ce tattaunawa ta uku a dangane da koyarwar da muke muku ta English conversation tsakanin mutum biyu da suka haɗu a Turanci. Muna godiya da yadda kuke bibiyar gidan nan na Habib 24 TV. Allah ya bar zumunci, muna godiya. Har yau dai ba za mu gaji da faɗa muku cewa ba, duk mai buƙatar wani ƙarin bayani zai iya aje comment ko kuma ya bi ta lambar mu ta WhatsApp domin mu yi masa ƙarin bayani dangane da darasinmu. Ƙofa a buɗe take. Mun gode sosai, Allah ya bar zumunci.